Ai na kalubalance ce gaya mana abu ɗaya da ya kware ya zama professional ɗinsa, professionalism ɗinsa kan addini, ya gaya mana. Tafsiri ne, musalahul hadisi ne, fiqhu ne, shari'a ne, tarihi ne, luga ne, ya gaya mana ɗaya. Kuma wajen wani malami yayi, wace makaranta yayi, wace makaranta yayi? Kawai bakon haure ka zo kana bata mana sunna. Ah, to alhamdulillah, tun da ya shiga rigan addinin ai ya ci. Wallahi ya shiga ƙarƙashin Buhari ne ma da sunan addini, ba ku sani ba. Mu mun san abin da ya faru a Makka, da sunan addini ya shiga Buhari. In yan boko ne, akwai da sun dama sun shanye a gabansa ba, suna da yawa, amma rigan addini ya shiga. Ko ba ku gane ba ne? To kuma yanzu da rigan addini yake cutar da mu. Maimakon ya wala inda siyasa dai ya je, mun sallama, ya je abunsa. In boko sa ne je yayi, ba mu ce boko haramun ba ne. Kai aikin gwamnati mu ce haramun ba ne, amma ka shigo rigan addini kana kuskure ma fatoyin malamai, wannan ne ba za mu barka ba. Wallahi tallahi ba za mu barka ba. In ma kai wannan tunani, to kai kuskure, ka gyara. Yawwa, sai za ka ga yanzu nan aboci yara ƙanana suka fito suna ta mayar masa raddi almajiranmu. Da ba buƙatar ma ni in ce wani abu. Na'am, akwai ɗan jarida. Oh, to malam Bahrain wanda fito daga Bahrain karisa, an hana da 'yan Najeriya biza, kuma shi ya jawo musu. Magana ta ƙarshe, ka bi duk hanyoyin da aka bi a nusar da shi, a ya gagara, wayansa ba za ka samu ba. Familin matarsa. Don Allah jibi je ka tambayi ATBU wanda suka yi lecturing tare da su tun da ya samu mukami, suna communication da su, tambayi ga suna su suke faɗa, tambaye su. Ga ATBU dai ka zauna ga kujerar mutum, colleague ɗinka ne, yana karantarwa kana karantarwa, tun da ya tsallaka suna iya waya da su da shi. Kai alaramomin sama da ya bari a nan Bauchi, alaramomin sama nan, alaramomin sa nan Bauchi suna communication. Ah, Allah malam, Allah malam, ku bar wannan magana da Allah. Malam, Allah saka maka alheri da Allah mai da kai Bahrain lafiya. Mu dai abin da daga cikin ƙarairayin sannan da mu da akwai kashin gaskiya, da na sa ɗalibai sun tafi Bahrain, a ce ga ƙasar da yanzu ana neman masu karɓar zakka ma.
Kuma za a kalli irinmu sai a yi adalci. Shin ni kawai malamin addini ne ko ɗan boko ne? A harkar karatun addini ana irga da ina karantar, amma ba mun yi karatun addini formal ba ne. Duk karatu na addini informal ne. Ko primary certificate bayan da shi a karatun addini. Kawai karatu ne da muka yi gaban iyayenmu, muka je tsangaya muka yi haddan Qur'ani, muka je gaban malaman zaure muka yi karatu don mu san Allah mu bauta masa, amma ba wai don mu san Allah mu zama masu wa'azi ba. Wannan wa'azin ribar kafa ne, iyayenmu su. Amma dai ka sani, digiri na na farko computer science ne, masters dina computer science ne, MBA technology management ne, PhD na shi ma area ne na computer. Sannan aikin da na yi a gwamnati, na kula da ministan addini ne ko ta digital economy da na yi DG a NITDA, na yi A40 ko kuma na addini, sai ka bambance. Ai ni in ka ce malamin addini, to a 'yan bokon nawa suka.